Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da asuba, da fatan kowa ya yini lafiya kuma kuna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu zan nuna muku hanyar da za ku ringa bi domin kuna samun $10 dala 10 a kullum a cikin Aave.ai. Yanzu abin da za mu yi, za mu zo shigo cikin Aave.ai. Idan muka yi search haka, sai mu shigo cikin Aave.ai. Abin da muke buƙata da ku shine ku danna mana alamar subscribing, alamar ƙararrawa, domin dukkan wani sabon bidiyo da muka sa a cikin wannan wallet, a cikin wannan channel tamu mai albarka, ya ringa zuwan muku. Yanzu na farko, idan ka shigo nan gurin cikin Aave.ai, akwai abin da ake cewa AI signals. Wato signals ne wanda AI yake recommending ɗinsa akan mutane su zo su siya, amma mai bacin sun binkita sun yi analysis akan waɗannan tokens ɗin. Sannan kuma me signals ne wanda yake recommending ɗinsu based on abin da yake faruwa a cikin market. To ta yaya za ka samu waɗannan signals ɗin? Na farko, ga nan gurin da aka sa track, sai ka zo wajen da aka sa track. Idan ka zo wajen da aka sa track, sai ka zo nan gurin nan, a misali in Solana kake so, in BNB kake so, sai ka sa BNB haka. Ko idan kuma Solana kake so, sai ka zo sai ka taɓa nan gurin, sai ka mai da shi kan ya zama kan Solana blockchain. Yanzu ga shi ya zo ya dawo da shi kan, okay, mun dawo da shi kan Solana blockchain. To waɗannan su ne signals wanda AI yake recommending based on me kamar yanayin yacce kuɗi yake hawa kansa. To na farko, idan kana so ka siya, wanne za ka siya? Na farko, kar ka ɗauki tokens wanda calls suke ciki, saboda a duk lokacin da ka ɗauki tokens ɗin da calls suke ciki, to fa akwai damuwa. Saboda shi wannan majority ba wai suna yin trading bane ba don community ɗinsu su ƙaru. A'a, suna yin trade ne domin su dumpa tokens su tafi. Kun gane? Kada ka ɗauki tokens wanda calls suke ciki. Zan kuma maimaitawa, ka ɗauki tokens wanda ba calls bane ba suke ciki. Za ta iya yiwuwa whales ne a ciki, za ta iya yiwuwa smart money ne a ciki da shauransu. Yanzu ka ga kamar wannan king ɗin, ka ga a cikin holders ɗin akwai smart money. To su smart money su ne suka shiga wannan tokens ɗin, ba wai calls ba. Saboda majority calls suna zuwa su dumpa tokens ne sai su tafi. Kun gane? To za kuma ka iya ka ga wannan shi ma calls ne suka siya. Ga shi nan yanzu tokens ɗin ya riga da ya rug pull. Saboda su majority idan suka tashi fita daga tokens, ana samun massive dump ne. Kun gane? Ana samun dumping ne sosai. In ka dawo nan gurin, idan ka dawo nan, za ka iya ka saita filter. Idan ka saita filter, ga shi nan holders da menene da market single number, minimum market cap, za ka iya cewa kana son wanda yake kamar 500 maximum, 200K, yauwa. Sai ka ce to, sai ka yi apply. Ka gani, ga shi nan an riga da an ɗebo maka tokens wanda kusan daga wannan. Ka ga yanzu ga wannan mai suna Hanta ɗin, yana da narrative ɗin wannan cutar ta hanta virus aka samu ɓulluwarta. Sannan ga wannan, za ka ga wasu duka na da wannan. To yanzu me ya kamata ka yi bacin duba wannan? Abin da ya kamata ka yi, za ka iya ka ɗauki wannan shine mai narrative. In ka ɗauki, in aka ce tokens yana da narrative, yana nufin akwai wasu muhimman labarai wanda su ne labaran da suke sawa mutane su zo su ringa siyan wannan tokens ɗin. Kun gane? To sai ka iya cewa zaka iya ka sa shi a 15 time frame. Amma kuma mai gaba ɗaya wannan tokens ɗin, matsalar shi zaka ga ba shi da good chart. Saboda idan ka ɗauki tokens mai kalar wannan chart ɗin, majority abin da zai faru rug pull ne. Yanzu ga wannan an sa kiki. Kaga su smart traders da suke ciki sun shige shi tun yana 676, amma yanzu yana 150. Za ka iya amfani da wannan dabara, sai ka ɗauki wannan tokens ɗin. Idan ka ɗauke shi, okay, idan ka ɗauke shi, abin da za ka fara yi, ka fara zoom ɗin chart ɗin domin ka gani. Iya ka mai da shi 1 hour, ka gani? Za ka iya ka mai da shi 4 hour, ka gani? Yauwa, to sai ka duba ka gani. Ka ga yanzu wannan tokens ɗin kusan yake ƙoƙari ya tashi. Bacin a da har 600 da wani abu ya kai. To abin da za ka fara dubawa a nan shine nan wajen details ɗin nan. Sai ka zo wajen details ɗin nan, sai ka ga.
Menene ya sa? Wani irin narration ne yake kan shi wannan project ɗin? Ta yaya ake gane narration ɗin? Ga narration ɗinsa nan a rubuce. Aka ce the project originated, wannan tokens ɗin an samo shi ne daga meme identity energy. Kun gane? And don't forget us Festus and the token name Kiki turn a playful pet menene. To wannan dai tokens ne wanda ake sa shi a category na meme tokens, tokens wanda ake ƙirƙira da dabbobi ko kuma da suke da alaƙa da abubuwa na halayya ta dabbobi, wato meme culture. Sai kuma nan gurin wajen holders. Yanzu a nan gurin ga can abin da ya faru, za ka gani da haka je ka duba za ka ga majority na top holders ɗin, majority na top holders suna cikin loss wasu. Saboda me? Tokens ɗin har 600 ya kai, amma yanzu yana dala 100,000 da wani abu. To an fi samun tokens, an fi samun an dole za ka same su cikin loss kenan. To a irin wannan tokens ɗin an fi samun riba kamar ta dala 10, 20 cikin kwanciyar hankali. Saboda me? Tokens ne wanda yake tsoho ba wai sabo ba. Kun gane? Tsoho ba wai sabo ba. Sai nan gurin da aka sa history, babu maganar history. Sai nan risk, risk ɗin da yake ɗauke da shi tun daga kan smart contract da shauransu. Does not look like honeypot, ba honeypot ba ne ba. Kun gani da shauransu, ga shi nan. Sannan ga kuma yacce top holders ɗin suke riƙe da percentage na wannan tokens ɗin. Idan kuka duba ku gani top holders, token holders, akwai wallet wallet guda biyu da suke da 11 11%. Na akwai 22 to 1 1% da shauransu. To wannan 11% ɗin, ta yaya za ka gane wannan wallet ɗin ba ta da hatsari? Abin da za ka yi shi ne za ka iya ka kwafi address na wannan tokens ɗin. Idan ka kwafi address na wannan tokens ɗin, sai ka je ka yi bincike a cikin Telegram. Saboda me? Zai fi maka proper, zai fi maka proper ka kwafa sai ka tafi cikin Telegram. Idan ka tafi cikin Telegram sai ka je ka yi bincike a can gurin. Idan ka yi bincike a can gurin, ta haka ne za ka gano ta yacce za ka gano wa'innan wallet ɗin ko high holder ne ko kuma liquidity ne. Idan wallet ce wacce take da high holder, kaga kenan, kaga akwai wallet wacce take da 11% a cikin wannan tokens ɗin, kuma wannan wallet ɗin da take da 11% a ciki bundles ne. Ta siye shi ne a matsayin bundles kuma bata rarraba shi a cikin komai ba. Sannan kuma duk tashin da ya yi bata riga da ta siyar ba. Kun ga kenan zai iya yiwuwa akwai wani target akan wannan tokens ɗin. To idan kana so ka ga bundles ɗin, sai ka taɓa a nan ne za ka tabbatar da wallet ɗin nan menene ya faru. To kun ganta nan, top four bundles 0 second after launching. Wannan shine trader da ya fara siyan wannan tokens ɗin bacin lokacin da aka ƙirƙire shi, ya kuma siyi 11% amma kuma har yanzu ko na kaso ɗaya bai riga da ya siyar ba. Kun gane? To sai kai wani abu, sai ka zo nan, za ka iya ka taɓa nan gurin ka shiga cikin wallet ɗin domin ka ga me yake faruwa. Sai ka zo nan gurin, idan ka zo nan sai ka dawo cikin Twitter, sai ka zo ka gani duk da tokens ya kwana 3 me yake faruwa a kansa. Yaya ana magana? To ka ga 5 hour su ma sun riga da sun kuma cewa wani abu. Gashi 7 hour sun ce wani abu. Gashi 9 hour sun ce wani abu da shauransu. To yanzu wannan tokens ɗin, inda a ce waccan wallet ɗin da bata kai 11% ba, a ce at least wallet ce wacce take bata fi wannan ba, bata fi irin tana riƙe da 10% ba, tana riƙe da kai irin 4%, to duk ba wani abu bane ba wanda yake da hatsari. Saboda idan ka ga a misali kamar bundles 4% da shauransu, to ba mai hatsari, kuma zai iya yiwuwa shi wannan trader ɗin yana da wani informations, tunda har tokens ya kai dala 300,000 da wani abu mutum bai siyar ba, 800 da wani abu bai siyar ba, bai siyar ba, to ka ga akwai wani abu kenan akan wannan ɗin. Ka gani? To sai ka duba ka ga in ka kalli transaction har yanzu ana siye ko ana siye. To abin da aka ƙara dubawa, sai ka kalli nan bubble map domin ka ga yaya akwai wasu wallet da suke da alaƙa da wasu, tunda shi dai ka ga wancan da ya shiga a bundles sai ya bar shi a matsayin high holder.
Bai yi bundles ɗinsa ya rarraba shi a cikin wasu ƙananan wallet ba. Kun gane? To, bacin duk ka gama duba wannan, dan kai sai ka siyi wani amount, kamar irin a misali sai na $20, sai ka ce to aims ɗinka shine manufarka kana so ka sami 50% ne. To kaga da ka samu 50% ka samu ribar $10. To a irin waɗannan tokens ɗin a sauƙaƙe za ka ringa samun kalar wannan percent ɗin. Wannan shine ƙarshen bidiyon. Sannan akwai signal channel ɗinmu da group ɗinmu na discussion, zan ajiye muku shi a comment section domin ku amfana. Assalamu alaikum.